Malam, masu zawarcin kujeran shugaban ƙasa sun fi mutum 100, amma wasu ba su da kuɗi, ba su iya sayan fom ba. Waɗanda suka saya fom mutum 26 ko da bakwai ko? Waɗanda suka saya fom, mutum itsige naira miliyan 100, mutum ya cire naira miliyan 100 ya ba da a bashi wata 'yar takarda, iska na ɗaukata. Miliyan 100 shi ce fa nan take wannan yawa. Naira miliyan 100, naira miliyan 100. Kai jama'a, idan aka siyo masara ta miliyan 100 za a ga masara. Idan aka sai abincin miliyan 100 za a gan shi. Ka je ka tambayi duk wanda ya sai fom na miliyan 100 inda ya zo kamfen garinku, ka tambaye shi ya nuna ma project of 10 million naira a ward ɗin shi, ya nuna maka inda ya kashe wa jama'a sa miliyan 10. To sai an gaya maka cutar ka zai yi, dama kai baka san cutar ka zai ba. Eh? Miliyan 100 fom, mutum 26 sun saya. Ana ƙirga cewa an kashe naira biliyan 2 da miliyan 600 a wajen siyan fom na shugaban ƙasa kadai, banda na gwamnoni. A wata jihar akwai mutum 10 miliyan 50, akwai mutum biyar, akwai uku, akwai huɗu, akwai haka. To kawai idan muka tsaya a gurguje, mu ƙasan nan gaba ɗaya an ce mu miliyan 200 ne, kamar yadda ƙididdiga ke nunawa. To tun da yanzu ga naira biliyan 26 a hannun wasu mutane masu raya cewa wai suna ƙaunar mu. Idan ka raba wannan kuɗin naira biliyan 2 da miliyan 600 nan, kowane ɗan Najeriya zai samu miliyan 13. Ni na yafa uku, a bani 10. Har lahira na yafe, a bani 10. Kuma na muku alkawarin zan koma gefe in natsu. Eh. Jama'a mu duba, wai waɗannan suke ƙaunanmu, wai nan masu son su mulke mu ne, tare da cewa masu ba da miliyan 100n nan wani ma ya yi jika da ni, wallahi azim. Akwai wanda ya yi jika da ni, yauwa, ko ni yanzu na gane annabi ya faku, na san cewa lalle rayuwata kusan na canya rabi. Yauwa, ko ni nan daban da shekaru, bare wanda ya ninka ni sau biyu da ɗigo kaza, amma wai so yake shugabanci. Ta Allah ka raba mu da fitinar mulki da bala'insa. Kowane ɗan Najeriya, kuɗin da 'yan takarar shugaban ƙasa na APC suka tara a sayan fom, kowane ɗan Najeriya zai samu 13 miliyan. Banda gwamnoni fa, banda 'yan majalisu fa. Jama'a kuna ganewa? Shi yasa nake magana kan corruption, don kusan cewa we are heading to corruption. We are heading to serious corruption. Wannan ya gwada maka kwata-kwata bai cancanta a zaɓi wannan jam'iyya ba kwata-kwata. Duk wanda ya ce maka za a yi daidai, wallahi ƙarya ya gaya maka. Kowa ya shi. Ka ce wata wai jam'iyyar Allah. Ai mun ga dai PDP, kowa san ba ta Allah bace. Muka zo muka ga APC, kowa san ba ta Allah bace. Wallahi ɗaya bayan ɗaya inda za su yi mulki duk sai ka gane ba ta Allah bace. Dukkan su ba na Allah ciki. Sai dai ka duba wanda yake da sauƙi ka faɗa mai. Amma babu na Allah. Na Allah bai barin jama'a shi da yunwa ya ɗau miliyan 100 ya ba da a bashi ya takarda. Bai yiwuwa, ba na Allah ba ne, ƙarya yake. Ba na Allah ba ne. Miliyan 100 ba naira 100 bace mala. Miliyan 100, wani kuma 50 ya bayar saboda ya ƙaramar kujera yake so ta jiha, shi kuma nan yake so ya ɗan tsakura kaɗan. Miliyan 50. Jama'a, muna fuskantar fitina. Corruption da kuke gani, cin hanci da rashawa bala'i ne. Wannan banda kuɗin da za a zuba wajen campaign. A ce ma.